أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Allah ya kawo mu wannan rana, Allah ba da iko, Allah ya tabbatar da alkhairin al'amuran. Fatiha ma'a salatul fati.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وصلى الله على الفاتح الخاتم سيدنا وحبيب قلوبنا محمد بن عبد الله، ورضي الله عن أصحابه ذوي القرب والتدان الذين فازوا برؤية النبي المختار، ورضي الله عن أهل بيته الطاهرين المطهرين، ورضي الله عن القطب المختوم وبرزخ المحمدية وقطب الأقطاب الشيخ السيد أحمد بن محمد التجاني، ورضي الله عن خليفة أبي العباس مؤلف كتاب كاشف الإلباس الشيخ السيد إبراهيم إنياس، ورضي الله عن السادة التابعين والعلماء الآملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومن والاهم ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mun gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya sake ba mu dama, ya ƙara ara mana lokaci, muka dawo wannan karatu namu mai albarka na wannan littafi na tauhidi, albahjatu saniya sharhul kharidatul bahiyya fi ilmi tauhid na babban malami Hassan Muhammad Al-Mashat. A wannan rana na Litinin, wanda yake 12 ga watan Al-Muharram, 12 ga watan Al-Muharram, ma'ana wata na ɗaya a musulunci, shekara na 1447 hijirar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa garin Madina, wanda ya daidai da 7 ga watan 7 shekara na 2025 haihuwar annabi Isa ɗan Maryam ala nabiyina wa alaihi salatu wassalam, wanda wannan zama shine zama na 10, wannan shine halka na 10 a jerin wannan karatuttuka da muke gabatarwa, inda muke magana, inda mala yake kafa mana hujjoji na hankali kafin shiga hujjoji na naƙali, hujjoji na hankali bisa tabbatuwar Allah subhanahu wataala. Zan ɗan yi ɗan matashiya akan cewa dalilin da malaman tauhidi suke buƙatuwa zuwa ga kafa hujja na hankali, kamar yadda mun sha faɗi a karatuttukan mu na yau da kullun, shine ita tattaunawa akan tauhidi tana bayuwa zuwa har ga waɗanda suke mabambantan addinai, ma'ana waɗanda ba addinin ku ɗaya ba. Tattaunawa akan tauhidi, akan abin da ya shafi a tauhidi ko abin da ya shafi sha'anin Allah da annabta da sauransu, yana bayuwa zuwa ga wanda ba ma addinin ku ɗaya ba. Su ne kamar waɗanda ake kira irin falasifa, alfalasifatul yunan, falasifatul yunan, irin su almulhidun, irin almulhidun waɗanda suke su kai tsaye za su ce maka ba su ba ma su yadda cewa suna da Allah ba. To dan Allah, a mutumin da bai yadda cewa ma yana da Allah ba, in ka tashi tattauna da shi ta daidai ina za ka faru? Aya alkur'ani za ka jawo mai? In ka jawo da aya alkur'ani zai ce maka me wannan? Ko sai ka ce Allah ne ya saukar ma da manzo Allah, ya ce to shi Allah ma gaba ɗaya bai ma yadda da shi ba. To shi yasa sai malamai suke kafa hujja da bisa abin da ya shafi sha'anin hankali. Ai dai kowa ya yadda da abu kaza zai iya yiwuwa, abu kaza ba zai iya yiwuwa ba, ko ba haka ba? Yanzu bari mu dan babu wani misali, kaman annaqidain, Annaqidain, abubuwa waɗanda suke mabambanta guda biyu, la yajtama'ani wa qad yartafa'ani, abubuwa da suke makishiyantan juna guda biyu, ba kishiyanta irin misali kishiya da kishiya, mace da mace da mace da mata da miji irin wannan ba, a'a, ba sa haɗuwa akan abu ɗaya. Kaga wannan ba ya ce alkurani ba, ina ba da misalin abin zai fito fili. Ba sa haɗuwa kan abu ɗaya kuma za a iya rasa su su duka biyan akan abu. Misali, fari da baki. Wannan abin ka ce fari ne kuma baki ne kuma fi nafsi lokaci, a lokaci ɗaya, hankali zai taɓa karɓar wannan? To kaga kishiyoyi da kishiyoyi ne ba za su taɓa haɗuwa ba. Ko idan dai fari ne menene? Fari ne. In baki ne menene? Baki ne. To amma kuma za a iya rasa su duka, ya zama ba farin ba ne ba baki ba ne, sai ya zama yellow ne ko shuɗi. Ko ba sa haɗuwa amma kuma ana suna rabuwa, ana iya rasa su gaba ɗaya. To irin waɗannan dalilai na hankali, Allah ya kai lokacin da za mu shiga sharhin al-aqidatun nasafiyya, nan da zaka ji firak firak na ma'abota addinai da ba na musulunci ba, kuma ka ji wasu irin hujjoji da suke kafa na hankali. Wannan kaka in baka karanci ɓangaren abin da ya shafi mantiki da falsafa din ba, zaka rasa ma me zaka ce musu. Amma da hankalin zaka yi ta tattaunawa da su har ya zamanto ko dai su yadda su musulunta ko kuma su yadda ba su da hujja. Shikenan, duk mutumin da ya da hujja ka huta da sharrinsa, ko ba haka ba? To wannan ne yasa za ga ma'abota ilmul kalam, musamman Asha'ira da Maturidiyya, suke mayar da hankali, matuƙar mayar da hankali wajen abin da ya shafi hujja ta hankali. Kamar yadda nake faɗa, a littattafan da za mu tarar a nan gaba za ka ji nassoshi ɗin na shari'a na Alƙur'ani da hadisi, saboda kai musulmi kai an ce maka Allah ya ce kawai ka yadda, ko in aka ce maka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kawai ka yadda. Saboda haka sha'anin tauhidi yake, ana samun hujja aqaliya sannan hujja naqaliya. Allah ya dace da mu. To sai malai ya ci gaba da cewa amma dalilu kaunil alami hadisan, akwai gyara a wajen. Yau a gyara shi, a sa alifin a gaban, ya sa annal an a amma dalilu. An ga wajen shafi dai 30, 42, 41, 41. An ga shafi 41, 41. An ga shafi 41. To an ga wajen da nake magana. To ina ga gaba ɗaya dai muka yi karatun nan aka rufe a ranar. Ga nan kayo, in kayo daga sama, in kayo ɗan ƙasa kaɗan wanda bai fi layi na shida ne a ƙasa, in ka kirgo har da baitukan waƙan, in ka kirgo har da baitukan waƙan ka zo layi na shida, za ga amma dalilu, an gan shi yau. To amma dalilu kaunin alami, to sai ce hadisun kuma, to ba zai zama hadisun ba, gyara ne, akwai tafin ero. Kaga saboda kaunul alami, alami ɗin shine ismu kana ɗin nan, duk da kanan masdari ne, sai aka raba ta zuwa ga ainihin sunan. To kaga yanzu muna neman labarin kana, labarin kana kuwa mansubi ne. An gane me nake nufi? Sauraka wannan sa'un din ita ce za a sa ma alifin a jikinta, sai koma hadithan ba hadithun ba. Amma dalilu kaunil alami hadithan, amma dalilin kasancewar dukkanin halitta, in aka ce alam ne mun karanta ba, shine duk abin da ba Allah ba, duk abin da ba Allah ba shi ake ce dan ƙaramin fankani, shi ake ce ma alam. To abin da dalilin da zai tabbatar maka da cewa dukkan abin da ba Allah ba fararre ne, to fa ashara lahu bi qawlihi, to sai malan yayi nuni zuwa gare shi da faɗin shi, ya ce li'annahu qama bihi aybil alam at-tagayyur, saboda caccanzawa ta tabbata kan dukkan wani abin da idan ka ke iya gani da wanda idan ka bai iya gani. Misali, kai ka sani cewa ka taɓa ganin yaro an haife shi yana ƙarami, ko da ka bayyana na ba da misali, da ko iya abin da zai iya yi kawai a duniya kwanciya, daga kwanciya sai ga har ya iya fara zama, daga zama ya fara rarrafe. To wannan caccanza wanda take zuwa mai, wanda da babu zaman nan yanzu zaman ya zo, ko da babu rarrafan nan yanzu rarrafan nan ya zo. To rarrafan nan kasancewar shi fararren abu ga wannan bawan, to wannan ke nuna cewa shi ma wannan fararre ne wannan bawan, tun daga wani abu fararre ya zo ya same shi. An gane ko?
Fararren abu shi ke ta'alluki, yake ratayuwa da fararre. Saboda cancanzawar da halitta take yi ya tabbatar mana da cewa to ita aba ce da aka samar daga babu zuwa akwai. Misali, malam ya ci gaba da cewa a min adamin ila wujudin, daga babu zuwa akwai. Dukkaninmu na in ka koma wasu 'yan shekaru baya kaɗan nan, babu mu. Yanzu kuma ga mu a raye a same ga mu muna kaiwa komo, ko ba haka ba? Wa min wujudin ila adamin, da kuma akwai ɗin zuwa kuma wata rana sai a ce babu mu. Ai dukkaninmu nan duka, misalin ma waɗannan yaran ƙanana da ba su hankalci komai ba, ko ce wannan da wancan su biyu ko da ba su hankalci komai ba, mun san cewa mun rayu da wasu a yau ba ma iya ganin su. Mun san cewa wani daga cikin iyayen shi, ko uwa ko uba ko duka, ko ɗa ko ƙani ko ji, dukkaninmu nan dai ba wanda bai taɓa rasa wani nashi ba, ko ba haka ba? Amma baka taɓa rasa wani naka ba, to dai an rasa ka, an taɓa rasa wani wanda da ka san shi yana raye, amma yanzu ba ta inda za ka yi ka bi ka gan shi. Kaga daga gashi da akwai da yanzu ya zan babu. Wannan ke nuna cewa wannan bawan fararre ne, tun da gashi yanzu ya zan babu. Allah muna tare. Mala ce imma bil mushahadati, ko dai ta hanyar gani da idonka kaga abu gashi da kwai ya zama ya koma babu. Mala ce kal harakati ba'da sukuni, kamar motsi bayan rashin motsi. Abu da bai motsi sai ga kuma ya kama motsawa. A to ai da yana cikin halin rashin motsi ne ko? To yanzu da yake motsa, kaga wata siffa ta zo ta same shi akan waccan siffa tashi ta rashin motsi da. Kaga wannan siffa yanzu ta zama fararriya. To yanzu wannan siffar ta biyu da ta zame mai fararriya, to ta nuna shi ma fararre ne, tun daga fararren abu nan ya lazamce shi. To shi da abin da malai yake magana, wa dau'i ba'da zulmati, ko haske bayan duhu. Yanzu kaga yanzu ga wajen nan gunin haske ko ta ko ina ko. Yanzu da za ka kashe wannan fitilar da ke gabana, a kashe waɗannan da ke waɗannan ƙwayayen da ke ainihin masallacin, sai ka ga wajen ya koma duhu. Idan da za a zo kuma a kunna, sai ga wajen ya koma haske. To wannan na nuna cewa dama wannan na nuna babu ne zuwa akwai, da kuma akwai zuwa ga babu. Wala akasi, ko daga duhu zuwa haske in aka kunna fitila inda ke da duhu. Kai, wannan caccanzawan ya gama tabbatar maka cewa lallai akwai mai samar da waɗannan abubuwan, mai caccanza su shine Allah subhanahu wataala. Malai ce wa in ma bid dalili, ko kuma ta hanyar dalili da hujja. Malai ce li anna ma shuhida sukunuhu, dan duk abin da aka taba ganin natsuwarsa masalan, a koda yaushe ana ganin shi a natse, alad dawami, bisa dawama, kana ganin kaman bai motsi, kal jibali, kaman duwar wasu, au harakati, ko motsin shi alad dawami, a bisa koda yaushe kana ganin kaman bai tsayawa, kal kawakibi, kaman taurari, su ba za ka taba ganin tsayawa su ba. Malaci jaza an yasbuta lahul aksu, ya halatta dutsen can da bai motsi wata rana ka ga wani abu ya zo ya iya motsa shi. Haka nan wannan taurarin da suke motsi, zaka iya wani abu zai iya zuwa sai ya tsayar da su ga barin motsi. Malaci izla farqa baina jirmin wa jirmin, dan babu bambanci tsakanin wannan jikin da wannan, fi qabulil harakati wa sukuni, cikin karɓan motsi da kuma rashin motsi. Wa ma jaza ala ahadil mutamathilaini, duk abin da ya halatta akan abubuwa masu kama ɗaya, to jaza alal akhir, shi ma zai halatta akan wancan. Ma'ana wancan mai motsin wata rana zai iya kin yin motsi, wannan mara motsin wata rana zai iya yin motsi. Malai ce inna babat tagayyurati, lallai shashin caccanzawa da muke gani, fil jibali, cikin duwar wasu, wal kawakibi, da kuma ainihin taurari, min alamatul hudus, yana daga alamar cewa fararru ne su, ya dulla alama siwahu, yana shiryarwa a bisa abin da yake kishiyarsa, ma'ana duk abin da ya halatta ga wannan zai halatta ga wannan. Wa iza jaza adamuha, to idan dai har rasa ta ya halatta, to istihala qidamuha, to kasancewa ta ba ta da farko ya koro lalle tana da farko, daga babu ne aka samar da ita ta dawo zuwa akwai. To fatakunu hadisatan, sauraka sai ta zama to fararriya kenan. Don haka fa jami'ul a'radi, dukkanin bujire bujire, abin da ake ce ma aradi, kamar yadda na sha faɗa, shine abin da ke tsayuwa ga zati. Kamar yanzu misali, duk wannan, duk kowa na aka kalle shi a cikin mu za a iya faɗin sifan shi. Kowa aka kalli yanayin kalan, aka kalli jikin shi, za a iya faɗin siffan kayan shi. To wannan launi shine aradi. Aradi kai ai sanin kuma abin da wannan launi ke jikin shi sai ake ce ma jauhari ko ake ce mai zati. Saboda dukkan a'rad, ma'ana abubuwa irin wannan, hadisatu, dukkanin su fararre ne. Wa yalzamu min hudusiha, saboda haka yana lazamtuwa daga faruwanta, hudusu jami'il ajrami, faruwan dukkanin jiki, kowane jiki fararre ne. Li adamin fikakiha anil a'rad al hadisati, saboda babu wani jiki da ya kuɓuta Daga abubuwa masu bujiro mai na yau da kullum. Wata rana ka ganka lafiya lau, wata rana ka ga baka da lafiya. To duk wannan alama ce ta faruwa. A kullu ma la yanfaku anil hadisi, duk abin da bai rabuwa game da fararre, fa huwa hadisu, shi ma wannan abin fararre ne. To fa zahara, to da wannan ne ya bayyana anna jami'a masu wallahi ta'ala, duk abin da ba Allah ba, al-mu'abbar anhu, anna jami'a masu wallahi ta'ala al-mu'abbar anhu bil alami, wanda ake kira da alam ɗin nan duka, min a'radihi, na daga aradin shi, wa jaramihi, da jikin shi, hadisun fararre ne, ai mawjudun ba'da an lam yakun, samamme ne bayan da babu shi kwata kwata, sai zo zuwa ga samuwa. Sai ma ya ce hudusuhu, faruwar shi, ai alam su ne halitta shi, wujuduhu shine samuwar shi, ai ibaratun an wujudihi, bayani ne akan samuwar shi, ba'dal adami, bayan da babu shi. Wa didduhu, kishiyarsa, ai hudus, shi kuma kishiyar shi, kishiyar faruwa, wa huwa musamma bil qidam, shi kuma shi yake kira da rashin farko. Wa huwa khasun billahi, to shi rashin farko keɓantacce ne ga Allah ta'ala maɗaukaki. Wa huwa al-qadim, Allah ne kadai marashin farko, wala qadima siwahu, babu wani marashin farko idan ba Allah ba. Duk abin da ka gani da wanda baka taba gani ba, da wanda ka iya gani da wanda ba za ka iya gani ba, to dukkanin shi fararre ne, samamme ne, da babu shi ya samu, yanzu kuma za a waye gari wata rana ya sake koma ya zama babu shi. Allah ya dacar da mu. 42 na mu tashi mabahasul ilahiyat, 42 sama, mabahasul ilahiyat 42 sama, mabahasul ilahiyat. Mala ce mabahasul ilahiyat fasali kenan da zai mana magana akan ainihin abubuwan da suka shafi Allah, shine mabahasul ilahiyat, mabasi da zai magana. Aka ce mabasi kaman almasail, mas'aloli da za su yi magana. Malama, me kake duba ne a nashi? Oh, a zai ai zai iya fahimtar wajen can. Bari mu gama sai abin da farko inda muka tashi ne yau, kaga wajen ko? To sai malai ya ce fa'lam bi anna alwasfa bil wujudi wajibatil wahidil ma'budi. Malai ce fa'lam, ka sani, baitin kenan ko, bi anna alwasfa, suffantuwa, bil wujudi, da samuwa, cewa rashin farko ko mu ce samuwa gaba ɗayanta, min wajibatil wahidil ma'abudi, yana daga cikin abubuwan da suke wajibi ga makaɗaicin nan abin bauta, shine Allah. Sharhi malai ce fa'iza alimta, idan ka san ma yajibu ala kulli mukallafin, abin da yake wajaba akan dukkan mukallafi, mana wanda shari'a ta ɗora mushi nauyi, min ma'rifatil wajiba, min ma'rifatil wajibi lillahi, na daga sanin abin da yake wajibi a haƙƙin Allah, wal mustahili alaihi, da abin da yake korare a haƙƙin Allah, wal jaizi alaihi, da abin da yake halas, wa alimta tariqal musila, kuma ka san hanyar da za ta sadar da kai ilal ma'rifati, zuwa ga sanin Allah, to fa'alam, ka sani, bi annal wasfa, cewa siffantuwa, ai ittisafullahi ta'ala, siffantuwan Allah mai girma da buwaya, bi sifatul wujudi, daga da sifar samuwa, siffantuwan Allah bi sifatul wujudi, da sifar samuwa, min ai ba'dhi, wani abu ne daga cikin wajibatin lahi, abubuwan da suka wajibai a haƙin Allah, alwahidi, makaɗaici, almabudi, abin bauta da gaskiya, tabaraka wa ta'ala, mai girma da ɗaukaka. Abin da yasa ya ce maka babu, yana so ya nuna maka min ɗin can tabidiyya ce. Wannan duk abin da muke karanta wani abu ne daga wajibi a haƙƙin Allah, ba duka ba ne ba. Wani abu ne daga wajibi a haƙƙin Allah, ba duka ba ne ba. Malam ce fa innal wajibati, saboda abubuwan da suke wajibi lillahi ta'ala, ga Allah madaukakin sarki, kasiratun, ai masu yawa ne, la tana suru, ba ta iyakuwa, ba ta ƙididdiguwa, ba ta ƙididdiguwa, ba ta iyakantuwa. La tanhasiru, ba ta iyakantuwa, li'anna sifatihi al-kamaliyya, saboda sifofin Allah na cika, la tatanaha, ba ta kaiwa ƙarshe. Sifofin Allah na cika ba su da iyaka, ba su da ƙarshe. Qala nazimu, mai ainihin shirya waƙar, Imamu Dardiri kenan ko, ya faɗa fi sharhi, a sharhin da ya ma littafi, saboda shi mawallafin ya yi ma littafin sharhi da kanshi, ya faɗa a sharhin shi aqiba ma zakara, bayan abin da ya ambata na wannan baitin kenan, sai ce illa annahu, sai dai shi yanda sha'anin da lamarin yake, la yajibu alaina, bai wajaba akan mu ba, Tafsilu, wawware, ma lam yaqum alaihi dalilu, abin da hujja bata tsayu akan shi ba. Mana duk wata sifa ta Allah wadda wani nassi bai fito yayi magana akan shi ba, to bai zama wajibi akan ka dole sai ka san shi ba. Ba za ka iya sanin Allah gaba ɗaya yadda Allah yake ba. To shine ma yake magana, ya ce amma illa annahu la yajibu alaina tafsilu ma lam yaqum alaihi dalilu bil khususi, abin da dalili bai tsayu akan shi ba da ke bantuwa. Balil wajibu, sai dai abin da yake wajibi, anna ta kida mu kudirce anna kamalatihi, cewa cikar Allah ta'ala maɗaukaki, la ta tanaha, ba ta kaiwa iyaka, alal ijmali, a dunkule. Wa amma ma qama alaihi dalilu, amma abin da dalili ya tsayu bi khususihi, da ke bantuwar shi, to fa yajibu tiqadu tafsilan, to shi wannan wajibi ne a kudirce shi a warware, a fayyace. Wa hiya 13 sifatan, su ne sifofi guda 13, wa abdaduha, da kishiyoyinsu, wanda za mu karanta su ɗaya bayan ɗaya a cikin wannan littafi. Malam cewa ma'ana kauni wujudihi wajiban, wa ma'ana kauni wujudihi wajiban, ma'anar kasancewar samuwar Allah wajibi ne, annahu, yadda sha'anin da lamarin yake, la yaqbalu lintifa'a, samuwar Allah ba ta karɓan koruwa, azalan, cikin abin da bai da farko, shine azalu, wa abadan, da cikin abin da bai da ƙarshe. Ai la yumkinu adamuhu, shine rasa Allah, a waye gari babu shi, ba zai taɓa yiwa ba, kuma ba taɓa samun wani lokaci da babu shi ba. Fa'idatun, malace ga wata fa'ida: isbatul wujudi lillahi ta'ala, tabbatar da samuwa a haƙƙin Allah madaukakin sarki, wa in kana yastalzimu subutal qidami, ko da yake yana lazamtar, inda aka ce Allah ba shi da farko, to ai kaga wannan ya lazamci cewa sifar qidamu ta shiga cikin sifan alwujud kai. Sifar alwujud, sifar qidamu tana lazamtar sifar alwujudu, sifar alwujudu tana lazamtar sifar alqidamu, wal baqa'u, da kuma sifar wanzuwa, sifatul qidami wal baqa'i lahu, ga Allah subhanahu wataala. Sai ce to amma fa inna zalika la yakfi, amma wannan ba zai wadatar ba, la yakfi, ba zai isar ba, wala yughni, ba zai wadatar ba, an zikirihi ma, sai an ambace su suma, ba zai wadatar ba, ba zai isar ba daga ambatan su, fi ma ya cikin abin da zai zo nan gaba. Malace li anna ulama a hazal fanni, saboda malaman wannan fannin na tauhidi, la yaktafuna bi dilalatil iltizami, ba sa wadatuwa kawai da dilalar iltizam, ma'ana in dai aka kaza ya samu sai kaza zai samu, to sai sun yi bayanin komai dalla dalla. Saboda ita dalala a ilmin mantiki iri uku ne: akwai ad-dalalatul mutabiqiyya ko akwai ad-dalalatul tadammun, akwai ad-dalalatul iltizamiyya. To ba sa wadatuwa da dalalatul iltizamiyya, so sun yi bayanin komai a fili, a sarari, yadda zaka fahimce shi ka gane shi. Mala ya ce iz zahirun, baiti na 21 kenan, iz zahirun bi anna kulla atharin, iz zahirun bi anna kulla athari yahdi ila mu'athirin fatabiri. Mala ya ce iz, saboda zahirun, abu ne wanda yake a fili, bi anna kulla atharin, cewa dukkan wani gurbi, ma'ana dukkan wani abu da ka gani, ya hadi, to yana shirye da kai, ila mu'athirin, zuwa ga wanda ya samar da wannan gurbi din. Fa tabiri, kai lura da wannan, bi ma'ana in kaga gini a gine, to ka san dai ba shi ya tashi ya gina kanshi ba, ko an gaya ma ko ba gaya ma ba, ka sa akwai wanda ya gina shi. Idan kaga sawun kafa, ka sa akwai wanda ya taka, ko ba haka ba? To shi ne abin da malai yake magana, ya ce summa zakaral burhan al aqaliyya, sannan sai ya ambaci hujja na hankali, ala wujudihi ta'ala, bisa sabuwar Allah madaukakin sarki, bi wujudi, ala wujudihi ta'ala, bisa samuwar Allah madaukakin sarki, bi wujudi sifatihi, ta hanyar samuwar siffofinsa ko jalla wa ala, mai girma da buwaya. Faqala, sai ce is, saboda zahirin abu ne a fili, bi anna kulla atharin, dukkan wani gurbi, ai sun'atin, dukkan wata sana'a, duk abin da kaga an yi, yahadi, bi fatahil yayi, ana karanta da fatahar ya, a ce yahadi, ma'ana ya dullu, yana shiryarwa, ila mu'athirin, zuwa ga wanda ya yi shi, shi wannan abun, ai ila sani'ihi, zuwa ga wanda ya yi shi. Iz la yuqalu, dan iz la tuqalu, dan ba za a taba hankaltar sun'atun, wata sana'a, wani abun yi ba, biduni sani'in, ba tare da wanda ya yi shi ba. A ce ga wani abu wai ba tare da wanda ya yi shi ba, ba a taba yi ba kuma ba za a yi ba. To malai cewa za alimta, idan ka san, anna kulla sun'atin, cewa kowane abin yi, Tadullu, tana shiryarwa, ala wujudi sani'iha, a bisa samuwar wanda ya yi ta. Fa atabir, to kai lura, wata ammal, ka sake mai da hankali, ka kula, ka lura da fi malakutus samawati wal ardi, cikin mulkin sammai da ƙasai. Ka kalli wannan halittar ta sammai da ƙasai. Wa daqa'iqil hikami, ka lura irin zurfafan hikimomi, ka kalli irin zurfafan hikimomi. Subhanaka, nace tsarki ya tabbata a gare ka ya Allah. Ma khalaqata, baka halicci, ma khalaqata, baka halicci haza, wannan halittar, batilan, dan barna, dan wargi da wasa ba. Qala Allah ta'ala, Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, wa ma khalaqana samawati wal arda, ba mu halicci sammai da ƙasai ba, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin su, la'ibina, halin kasancewa mu masu yin wasa, ba mu halicce su dan wasa ba. Ma khalaqnahuma, ba mu halicce su ba, illa bil haqi, sai da gaskiya, walakin aksarahum, sai dai mafi yawan mutane, la ya'lamuna, ba su san haka ba. Fa ta'lamu, to zaka san cewa, bizalika, da wannan, anna Allah ta'ala, Allah mai girma ɗaukaka, huwal wajibul wujudi, shine mai wajabcin samuwa, ma'ana samuwar shi ita ce samuwa ta wajibi. Ba duk wata samuwa da ba ta Allah ba, ba ta wajibi ba ne, ta majazi ne kawai. Almaliki, mamallakin kowa da komai, alma'budi, abin bautawa da gaskiya da cancanta. To fatahta bi zalika, sai ka shirya da wannan, ila ma khuliqta li ajlihi, zuwa ga abin da aka halicce ka domin shi. Malam na gaya maka ne, idan ka tsaya ka duba irin a yanda Allah subhanahu wataala ya kayanta halittar samai da ƙasai da abin da ke cikin su na taurari da wata da rana, da irin tafiyar da wata ke yi zuwa wayewar gari kaga rana ta fito, kaga taurari sun ɓace, zuwa wani lokaci ya samar da giragizai, sai kaga ya samar da ruwa daga sama yana ta zuba, zuwa lokaci kaga ya ɗauke. Da ƙasa tana busasshiya, idan ta ba tana busasshiya, saukar wannan ruwan sai ƙasan Allah ya jika ta da wannan ƙasan, sai ga tsirrai sun fito, tsirran sai ga sun fara girma, sun zama kwarra. Idan waɗanda ake amfani da su ne, sun samar da ƴaƴaye, an zo an cire ƴaƴayen nasu, an busar da su, an niƙa su, an mai da su abinci, an koma ana kai. In ka kalli wannan zaka gane lallai akwai mahallicin sammai da ƙasai, subhanahu wa ta'ala. To ba da ce ila ma kulikta li ajalihi, to in ka kalli wannan, to sai ka koma, sai hankalinka ya koma zuwa to kai don me aka halicce ka? Sai ka fahimci cewa wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, ban halicin aljanu da mutane ba sai dan su yi min bauta. Da aljanu da mutane, Allah bai halicce su dan komai ba sai dan su yi mai bauta. Shi yasa kullum ina yawan gaya ma yara, ina cewa akwai abin takaici da abin bakin ciki mutum ya zamanto yana rayuwa ne don ya ci abinci. Ka san na gaya ma ko ai kai ma mun yi magana nan da kai ko malamin, na ce ma mutane iri biyu ne: akwai mai rayuwa don ya ci abinci, akwai kuma mai cin abinci don ya rayu. Allah ya sanya mu mu zamo masu cin abinci don mu rayu. Duk mutumin da yake rayuwa don ya ci abinci, zuwa ga to gaba ɗaya rayuwar shi kawai cikin neman abinci ta ƙare, kuma sai Allah ya haɗa shi da abinci, abincin ya ta wahalar da shi. Eh to ai ba dan shi aka halicce shi ba. Kaga mutum yana da awoyi, kamar yadda kullum nake faɗa, awoyi na zuwa neman abinci, amma awa 1 ko minti 30 na zuwa neman yadda zai bauta ma Allah bai da shi. Ina za ka? Wallahi za mu neman abinci. Daga ina kuka fito? Daga neman abinci. Yanzu an jima ma ina za ku tafi? Za mu tafi neman abinci. To wannan kai tsaye yana rayuwa ne kawai don ya ci abinci. Su ko bayan Allah suna cin abinci ne don me? Kawai don su rayu. Allah ya sa mu rayu cikin masu cin abinci don su rayu. Malam ya ci gaba da cewa qala nazimu, malam mai shirya wannan baitoci kan waƙa ya faɗa, shi ainihin al-imamu Dardir ko ya faɗa fi sharhihi, cikin sharhin wannan littafin, ya ce to idan ka fahimci wannan, summa tataraka, to sannan kuma sai ka ci gaba da samun hauhawa, ma'ana kana samun abin da sufa yake kira da taraki, izuwa me? Ila wufuri hubbihi, izuwa cikakken soyayya ga Allah. Sai ka ji soyayyar Allah ta lulluɓe ka ta ko'ina, wa shukrihi, da kuma godiya ga Allah din subhanahu wataala. To idan ka kai wannan makamin na hubbu da shukuru, to fa ya tarattabu ala zalika, to sai ya jerantu ya biyo bayan wannan kenan mene? Tafjiru, ainihin kwararowan yanabi'ul hikimati, maɓuɓɓugar ruwaye na hikima, min kalbi garga zuciyarka, sai a ji kana fitar da wasu kalmomi na hikima, na ma'arifa da sanin Allah, ba irin haukan da yara ke yi ɗin nan da sunan ma'arifa ba.
A'a, zababbun kalmomi na ma'arifa. Bayan nan wa taq'ud, sannan kuma sai ka samu zama, ma'ana ka ƙara samun kusanci a ina? Fi maq'adi sidiqin, cikin mazaunin nan na gaskiya. Ina? Inda rabbika, a nan wajen Ubangijinka. Malai ce to wal nazkur laka shay'an, to tunda mun zo nan bari mu dan ambata maka wani abu min zalika, na daga wannan, li yakmula zalika li'tibaru, saboda lura din da malam ya ce ayi, to dan luran nan ya cika, mu samu wannan lura da ya umarci cewa ayi. Wata qisa alaihi gairahu, kuma kai ka kiyasta wani wannan din da wannan, hasba ma amara nazimu, kamar yadda malam mai waƙa ya umarce ka, rahimahullahu ta'ala, jin Allah ya tabbata a gare shi. Yace wannan qulu laka, to a nan za mu ciro maka kalama sayyidi Abul Fadli, maganar shugaba ɗin nan Abul Fadli. Wane? Ahmad bin Muhammad, shine Ahmad dan Muhammad bin Abdul Karim dan Abdul Karim As-Sakandari, mana Ibn Ata'illahi Al-Askandari, shi yake magana, mai littafin Hikamu. To yana littafin mai suna, a cikin littafin shi mai suna Fitanwiri, yana da suna mai suna littafi mai suna At-Tanwiru fi Isqati Tadbiri. Littafi ne shi ma na sufanci. Wato wannan malamin suna ce mishi faqihus sufiyya. Da malami ne, masani malami ne kawai na fiqihu, bai da biba'a ko bai da hannu a cikin abin da ya shafi sha'anin sufanci, bal yana ma dan sukan abu. To cikin ganin daman Allah da ludufin shi, sai ya haɗa shi da Imam Abul Abbas al-Mursi. Abul Abbas al-Mursi, almajirin muridin Imamu Abul Hasan Shazali. To haɗuwarsa da shi, Allah ya sa ya riko da hannun shi, da shi da Imam al-Busiri, ai duk muridan Abul Abbas al-Mursi ne. Imam al-Busiri mai Alburda dai naka, malam Ahmad. To dukkanin su muridan Abul Abbas al-Mursi ne. To sai haɗuwar shi da shi, sai ya ja hannun shi a layin sufanci, ya haska mushi hanya akan layin sufanci. To daga wannan lokacin fa da ya ɗanɗani abin da ake ɗanɗana wa kulli mulukil ardi namat uyunuhum, kamar da shi yake cewa ko wa hadha ka mulkun la yuba'u bi dirhami. Ka gaya ma sarakunan ƙasa wanda suka kwanta suka yi bacci, ga wani mulki muna kan shi na ma'arifa da sanin Allah, wanda ba a sai da shi da dinari, ko ka mallake dinaran duniya kuwa. To da ya ɗanɗani wannan fa, sai ga shi ya koma yana yaban sufaye, har sai da ya rubuta littafin da tun daga zamaninsa har yau dukkan wanda ke da alaƙa da sufanci za ga yana da kyakkyawar inaya ga wannan littafin, shine Hikamu, wanda yake yana da sharhohi, aƙalla sharhin Hikamu ya fi sharhi ya fi guda 200 daban-daban daban. Na dai tura maka na Imamul Buɗi, wanda mujalladi huɗu ne ko biyar ne? Na jin biyar, na jin da wajen mujalladi ko huɗu ne ko biyar. Littafin daga ba ɗaya girman shi bai fi girman ƙawa'idi ba, amma malamai sun tsaya tsayawa mai daka, masu yi mai sharhi na yi, masu yi mai hashiya na yi, masu mai da shi nazami suna yi. Zuwa makaula na siyo nazamin shi, wanda yana da nazami daban-daban daban, ya zamanto dai cikin bujiman bayin Allah. Saboda duk wanda kaga ya soki sufanci, to gaskiyar magana ɗayan abu biyu: imma ya zauna da waɗanda suke da'awar sufancin ba a kan shi suke ba, ko kuma rashin adalci da rashin insafi. Abin nan ya goce. Eh, a'a, ai akwai gocewar da yake zama muryar ba ta. Na a kunne yake ba. Na Allah. Sai ka ja da shi kai shi wannan. To ga abin da yake faɗa a cikin wannan littafi nashi, ya ce limunasabatihi, saboda dacewa da wannan wajen da muke magana da shi akan shi. Qala rahimahullahu ta'ala, shi Ibn Ata'illahi al-Askandari ya faɗa, jin Allah ya tabbata gare shi. Ga abin da yake cewa, ya ce inna Allah, lallai shi Allah, Inna Allaha, lallai shi Allah azza wa jalla mai girma da buwaya, ja'alaka, ya sanya ka, ayyuhal insanu, ya kai wannan mutum, ko nan ne ko nudfatan, halin kasancewarka kana ainihin ɗigon maniyi, mustauda'atan, abar ajewa, fil aslabi, a tsatso na iyayenka da kakanninka maza. Wata wallaka, sai Allah ya jibance ka a wannan tsatso, bi tadbirihi, da tsara maka tsarin rayuwarka, hunalika, tun kana cikin wannan tsatso ɗin. Hafizan laka, kuma Allah ya baka kiyayewa tun kana tsatso, ma'ana tun kana ɗigon mani, kana tsatson iyayenka maza, Allah ya baka kariya. Wa hafizan lima anta fi, kuma ya kiyaye abin da kake cikin shi, ma'ana shine tsatso na iyayenka maza ɗin. Bayan nan musilan laka almadada, kuma yana kana wannan tsatso na iyayenka maza yana tura maka madadi na irin abin da rayuwarka za ta iya tafiya a wannan lokacin, bi wasiɗati man anta fihi, da wasiɗar wanda kake cikin su, min al'aba'i, na daga iyaye maza, ila abika Adam, har zuwa babanka Annabi Adam. To bayan nan summa qazafaka, sannan sai Allah ya jefa ka fi rahimil ummi, a cikin ainihin mahaifiyar mahaifiyarka. Allah ya jefa ka a mahaifiyar mahaifiyarka. Fatawallaka, can ɗin ma Allah ya jibince ka, bi husni tadbirihi, da ainihin kyakkyawan tsarin shi, hina izin, a lokacin da kake mahaifiyar mahaifiyarka. Bayan nan waja'alar rahima, ya sanya wannan mahaifar qabilatan laka, ita ce mai karɓa a gare ka, kamar a matsayin ita ce mai kula da kai. Aradan, ya mayar maka da ita, ita ce ƙasar rayuwarka, ya kunu fiha nabatuka, wanda tsurowarka daga cikinta zai kasance. Wa mustauda'an, kuma ya zama da ita, ya mai da kai abin ajewa, tu'uda fihi hayataka, ana baka rayuwarka kana cikin wannan mahaifiya na mahaifiyarka. Summa jama'a, sannan sai Allah ya haɗa bainan nudufataini, tsakanin ɗigon mani nan guda biyu, na mahaifiya da na mahaifi. Wa allafa, ya tara, bainahuma, tsakaninsu. Fa kunta anhuma, sai aka samar da kai tsakanin wancan mani na mahaifiya da na mahaifi. Lima buniyat alaihi alhikmatu, saboda al-ilahi, lima buniyat alaihi alhikmatu alilahiyatu, saboda abin da aka gina hikimar Allah akai, min annal wujuda, cewa samuwar halitta kullahu, dukan sa, mabniyun, abin ginawa ne, ala sirril izdiwaji, a bisa sirrin haɗuwa tsakanin namiji da mace. Summa ja'alaka, sannan sai Allah ya sanya ka ba da nudfati, bayan kana ainihin digon mani, sai Allah subhanahu wata'ala sai mai da kai kuma mubgatan, ko gudan tsoka, sai mai da kai gudan tsoka. Bayan ya mai da kai gudan tsoka, summa fataka subhanahu wata'ala fil mubgati surataka, sannan sai Allah ya tsaga surarka a cikin jikin wannan gudan tsokar. Wa aqama binyataka, ya tsayar da gininka, ma'ana ya fitar da hannu, ya fitar da yatsu, ya fitar da fuska, ya fitar da ido, ya fitar da hanci, ya fitar da baki, ya fitar da kunne, ya fitar da kai dai da abin da ke kai, ya fitar da wuya da ƙirji da hannu da kafa da komai. Allah ya tsara gininka a haka. Summa nafaka fika ruha, sannan Allah ya busa rai a cikin ka ba da zalika, bayan wannan. Bayan Allah ya busa maka rai, summa gazzaka, sai ya ci gaba da ciyar da kai kuma da me? Damal haidi, jinin haila, sai ya koma shine abincinka. Fi rahimil ummi, lokacin kana cikin cikin mahaifiya. Wannan sirrin ne yasa za ga ita mace tana ciki, in tana ciki ba ta al'ada, jinin sai ya komawa cikin ainihin mahaifa din. Wa ajara alayka rizqahu, Allah ya ta gudanar maka da arzikin shi a kanka, min qabli an yukhrijaka ila alwujudi, kafin ya fito da kai zuwa ga samuwa a wannan duniya din. Summa abqaka, sai barka, fi rahimil ummi, a cikin cikin mahaifiya, a mahaifarta, hatta qawiyat a'aba uka, har sai da gaɓoɓuwanka suka yi ƙwari, suka yi ƙarfi, ko washtaddat arkanuka, ginin jikinka ya zamanto yayi ƙarfi da yadda zai iya ɗaukar ka. Li yuhayyi aka, dan ya tattale ka, ilal buruzi, zuwa fitowa, ila ma qasama laka, zuwa ga abin da ya raba shi ya baka, au alaika, ko abin da ya raba shi ya sa a kanka. Wali yubrizaka, kuma dan ya fitar da kai, ila darin, Zuwa ga gidan da ya ta'arrafu fiha, zai sanu zuwa gare ka, bi fadlihi wa adalihi ilayka, da falalarsa da adalcin shi zuwa gare ka. Bayan nan, summa lamma anzalaka ila al-ardi, sannan lokacin da Allah ya saukar da kai zuwa ga wannan ƙasar, alima subhanahu wata'ala, to Allah ya san cewa annaka, cewa kai, la tastati'u khushunatil mata'imi, ba za ka iya cin abubuwa masu kaushi ba. Lokacin da aka haifi jariri ba zai iya cin tuwo ba, ba zai iya cin su dan wake ba, su doya da sauransu ko. To da Allah ya san haka, wa laysa laka asnanun, baka da haƙora wanda zaka tauna tuwo, zaka tauna shinkafa, zaka tauna taliya, duk baka da haƙoran da zaka yi wannan. Sai maka mene? Wala arja, baka da gaɓoɓi, tasta'inu biha, wanda zaka samu ka samu taimako daga gare ta, alama anta da'imun, bisa abin da zaka ci. To da ya san haka, fa ajarasa da yayi, sai ya gudanar da ruwan nono ko bilgiza'il latifi, ya gudanar da ruwan nono a ƙirjin mahaifiyarka da wani abin sha, abinci mai taushi wanda zaka iya rayuwa da shi. Wa wakala bika mustahissar rahama, sai ya wakilta maka, ya wakilta a kanka wani mai zaburarwa na daga rahamar Allah, ya sanya shi fi kalbil ummi, a cikin zuciyar mahaifiyar taka. Idan ka dan fara wayo, kana ka dan fara yin haƙori, kana shan nono nata ka cije ta, ba zai hana gobe ta baka ba. Me yasa? Saboda Allah ya wakilta wani mai zaburarwa na rahama yana aiki a cikin zuciyar mahaifiyar taka. Kullama wa kafan labanu, malace dukkan sa'an da nonon ya nemi ya tsaya, anil buruzi, gabarin fitowa, istahassathu rahmatu, sai rahamar Allah ta zaburar da wannan nono din, allati ja'alaha laka, wanda Allah ya sanya ta a gare ka, fil ummi, a cikin ainihin mahaifiyar taka. Mustahissan, sai wani mai motsawa, istahassahu ar-rahmatu allati ja'alaha laka fil ummi mustahissan la yaftaru, la yafturu, mai motsa wanda baya yin rauni wajen motsa wannan rahama da ke zuciyar mahaifiyarka. Wa mustahibban, mai zaburar wanda la yaqsuru, baya takaitawa. Malai ce to bayan nan, summa innahu shagala al-aba wal umma bi tahsili masalihika, sannan kuma Allah ya shagaltar da mahaifi da mahaifiya su ta tattalin abubuwan da za su zame maka alkhairi a rayuwa. A siyo pampers, a siyo bulamboti, a siyo wane ne, a siyo wane ne, lokacin kana ɗan tsumman goyo. Sai ta fama da kashinka, fitsarinka, tumbuɗinka, rashin lafiyan, duk dai waɗannan abubuwan. Mai yasa? Allah subhanahu wata'ala ya sanya wani mai motsa na rahama a zuciyarta, ba da haka ba jifa za ta yi da kai. Allah muna tare. Ka fara tasawa, a fara fahimta yanzu wace makaranta za a kai shi, ta allo, ta islamiyya, ta boko, kuma a ta kashe kuɗi a waɗannan makarantun, ɗinki na yau da kullum, rashin lafiyanka, duka wannan Allah ne ya sanya wannan rahama a zukatan iyayenka. Summa innahu shagala aba wal umma bi tahsili masalihika ko warra'afati alayka, da jin tausayi a gare ka. Duk lokacin da ka shiga damuwa, su ma su shiga damuwa. Wan nazari bi ainil mawaddati minhuma ilayka, kuma ya sanya ainihin kallo na rahama da idaniyar soyayya, idaniyar soyayya kai, ya sanya kallo da idaniyar soyayya daga gare su zuwa gare ka. Muna magana da wani abokina a Kano, amma ana ce mai Malam Naziru. Lokacin shi ma duk da iyaye ba sa nan, duk sun rasu, uwa da uba. Yake ce min wani lokaci idan na san mahaifin nasa wani mutumin kirki, Alhaji Hassan Batijjani, mutumin kirki mai haƙurin gaske. Muna magana sai yake ce min idan ya yi musu faɗa, suka ɗan yi wani abu, ya yi musu faɗa, idan ya yi musu faɗa ko in ta kai har ga irin a ɗan doki yaro ɗin nan, ya ce bayan nan kuma sai koma yana rarrashi, yana rarrashin, sai yake cewa, "Malam Naziru, wato duk abin nan da muke muku, muna yi muku ne saboda muna son ku, saboda muna son ku, muna son ku zamanto nagari wanda al'umma za ta amfana da ku." Ya ce amma ba za ku gane, duk yadda zan kwatanta maka, tunda baban nasu malami ne gaskiya, ya ce duk yadda zan kwatanta maka, ce bari in yi ƙoƙari in kwatanta maka yadda muke ji wajen son ku, ya ce ba za ka gane ba. Ya ce sai ran da ka haifi naka, ka ji yadda kake son shi, sai ka gane ashe mu ma haka muke son ku. Ya ce to yau gashi baya duniya, Ya ce kuma gashi na mun haifi namu, ya ce muna jin irin yadda suka ji akan mu ɗin. Inda shi ma mutum ne mai basira da ganewa, sai di Malam Naziru, Allah ya kara mishi lafiya da mu baki ɗaya. Su kuma waɗanda suka rasu iyayen namu, Allah ya ji kansu ya yafe musu. To wannan kenan. Malam ya ce wa ma hiya illa ra'afatan, ko wa ma hiya illa ra'afatun saqaha ilaika. Wannan duk wannan tausayi da jin kan da tarairayar da nan nan ɗin da iyaye ke yi da kai ba komai ba ne face wata rahama wanda Allah ya koro ta gare ka, amma ta cikin su. An gane? Wa ila ibadi, ya kuma sanya wannan rama a cikin wasu bayi, fi mazahiril aba'i, suka bayyana a matsayin tufafin su ne iyayenka, sai Allah ya sa ramar a cikin su. Wal ummahatu, da kuma iyaye mata, ta'arifan bil widadi, dan ya sanar da kai menene ma'anar soyayya. Sai malai ce wa fi haqiqatil amri, amma a haƙiƙan al'amari, ma kafalaka illa rububiyyatuhu, ba abin da ya raine ka face rububiyar Allah, ita kadai ta raine ka. Su iyayen nan gaba ɗaya majazi ne, haƙiƙan lamarin wanda ya raine ka shine rububiyar Allah. Wa ma hadanaka illa ilahiyatuhu, ba abin da ya tattale ka, ya jibinci lamarinka, ya raine ka face ilahiyar Allah. Malace summa alzamal aba, sannan Allah ya lazamta ma uba alƙiyama bika, tsayuwa da duk abin da kake buƙata, ilahinil bulugi, har zuwa lokacin balaga. Wa aujaba alaihi zalika, kuma Allah ya wajabta ma uba din ya kula da kai har zuwa lokacin balaga din ko. Wa aujaba alaihi zalika ra'afatan minhu bika, saboda tausayin Allah gare ka. Summa rafa'a qalamar takalifi, sannan Allah ya ɗauki alƙalamin kama ka da laifi. Kai kafin ka balaga, ke kafin ki balaga, babu alƙalami a kanka, babu alƙalami a kanki, tun daga haihuwa har zuwa balaga. Allah ya ɗauke maka alƙalami na rubuta maka laifuffuka da kurakurai har zuwa balaga ko. Ahina bulu wa wajaba alayka min, to kamar na okay, summa rafa'a qalamar taklifi ko anka ila awani takammulil ifhami, har izuwa lokacin cikar ainihin fahimtar me Allah yake nufi da kai. Malai cewa zalika inda lihtilami, wannan shine a yayin yin mafarki ko lokacin da namiji ya fara yin mafarki da ke nuna cewa ya zama mutum, ya zama cikakken mutum. Sai malai ya ci gaba da cewa na
ثم إلى أن صرت.
To na dan ɗauke gani amma zan ganci yau. Suma ila an sirta yau, na'am, suma ila an sirta kahalan, to kana nan har dai ka zamanto gwarzo, kamar zuwa dan shekara 40 kenan. Bayan nan kuma lam yanqati, lam yaqta ko lam yaqta anka nawalan wala fadlan, har dai ka zamanto gwarzo, Allah bai yanke maka kyaututtukan da yake ma ba, bai kuma yanke maka falalolin da yake maka ba, bai yanke maka kyaututtukan shi ba, kuma bai yanke maka falalolin shi da yake maka na yau da kullum ba. Suma izan ta haita ila shaykhukati, sannan har izuwa lokacin da ka tike kuma izuwa ga tsufa, lokacin da ka koma ka zama tsoho, jiki yayi rauni, ido yayi rauni, kunne yayi rauni, harshe ma bai iya ɗanɗan, bai da test ɗin da yake da shi ba, lokacin dai da ka zama to kwan lafiya kuma. Summa iza qadimta ilayhi, har kuma izuwa lokacin da ka gabaci izuwa gare shi, ma'ana mutuwa ta zo ta same ka. Summa iza hushirta ilayhi, haka nan har izuwa lokacin da aka taro ka, aka tattalo ka, aka taro ka izuwa ga Allah, ma'ana lokacin tashin alkiyama kenan. Summa iza aqamaka baina yadayhi, sannan a lokacin kuma da ya tsayar da kai gaba gare shi kuma. Summa iza sallamaka min iqabihi, sannan kuma a lokacin da ya kuɓutar da kai, ya amintar da kai gabarin yi maka aquba. Summa iza adkhalaka dara sawabihi, sannan kuma izuwa ga har ya shigar da kai gidan kyawawan gidan ladaddakin nan nashi da falalar shi, mana aljanna kenan. Gidan dara sawabihi, gidan da ake shiga ta dalilin lada da yake badawa. Summa iza kashafa anka wujuda hijabihi, sannan kuma izuwa ga lokacin da ya yaye gabarinka Ainihin hijabi lokacin da kuma zai zama to wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nazira. Ƙarshe kenan a dukkan makamai, gani zuwa ga zatin Allah. Wannan abu ne tabbatacce bisa abin da dukkan Ahlus sunna suka yi ittifaki akai. Waɗanda ke da saɓani akai, Mu'tazilawa da Shi'a suke da saɓani akan ganin Allah, cewa ba za a ga Allah ba a ranar tashi alkiyama, ta hanyar yin tawilin wasu ayoyi da wasu hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma tabbace nassoshi na Alqur'ani da nassoshi na hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun tabbatar da ganin zatin Allah ga muminai a ranar alkiyama. Allah ya datar da mu. Malai ce wa ajlasaka, har kuma ya zaunar da kai majlisa auliya'ihi wa ahbabihi, mazaunin masoyan waliyansa, makusantansa, kuma masoyansa su ne waliyansa. Qala ta'ala, Allah mai girma da ɗaukaka ya ce.